Yacca zanga-zanga ta ɓarke kenan a wato Benin, wanda ake tunanin cewa zanga-zanga ce wacce 'yan ƙasar ta Benin ke ƙoƙarin cewa wato shugaban ƙasar dole sai yayi murabus. In dai ba ku manta ba, a kwana 2 da suka gabata ne sojojin Nijar suka zargi wato a shugaban ƙasar Benin ɗin wato da ikirarin ko kuma baiwa ƙasar ta Faransa wato dama a domin dai ta ajiye wato dakarun sojojinta a gefe, wanda ake tsammanin hakan matsala ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna dangane da batun soke password da sojoji suka yi, wanda suka yi ma wato a ma'ana wasu manya-manyan makarraban a gwamnatin Muhammadu Yusufu da kuma wato wasu gwamnoni ko kuma a ce a wasu jagorori dai ministoci manya-manya wanda suka shafi gwamnatin shugaba Bazoum. A yanzu haka dai sojojin Nijar sun sanar da soke masa password, ma'ana dai babu su babu fita waje, ƙarƙashin jagorancin Janar Tchiani. Kuma waccan zanga-zanga ce wacce 'yan ƙasar gato a Benin suka yi, wato wadda za a iya cewa 'yan ƙasar Benin din yanzu haka sun fara zanga-zanga cewa dole sai shugaban ƙasar wato yayi marabus, a daidai gabar da za a iya cewa yanzu haka dai juyin mulki ya zama tamkar ruwan dare a ƙasashen Afirka, da kuma za a iya cewa wasu na ganin waccan dai zanga-zanga da kuma bore da 'yan ƙasar wato a Benin din suke yi tana da alaka ne da yadda wato sojojin Nijar suka zargi shugaban ƙasar ta Benin da kuma wato baiwa a ƙasar Faransa dama ta jibge makamanta da kuma wato sojojinta a wani a iyaka, ma'ana tsakaninta da ƙasar ta Nijar, wanda ake ganin haka wannan ba ƙaramar matsala ba ce, kuma abu ne wanda ka iya haddasa matsala, kuma yana iya janyo wato ita ƙasar ta Faransa ta yi amfani da wannan hanya wato domin afka ma ƙasar ta Nijar. Mutane da dama dai sun yi Allah wadai da wancan al'amari. Tuni kuma mai magana da yawun sojojin ƙasar ta Nijar ya tabbatar da yanke duk wata alaƙa ta soji a tsakanin ƙasar Benin da kuma Nijar ɗin. Har ma wasu ke yin ikirarin cewa akwai buƙatar cewa ƙasar ta Nijar ta mamaye Benin ɗin, ya kasance ya zama state ɗinta na sha na ma'ana na tara, yadda dai za a iya cewa yanzu haka Nijar na da state takwas, amma wasu na ganin cewa idan har aka mamaye Benin za ta iya dawowa cikin Nijar ta kasance sun riƙe iko da ita, babu wata hanya da Faransa za ta bi kenan ta yi amfani da wani wuri domin afka ma ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai za a iya cewa batun wato soke fasfo ɗin wato matafiya ko kuma a wasu daga cikin makarraban mutanen da ke cikin jam'iyyar wato PNDS Tarayya da kuma wasu wanda suka yi mulki da Muhammadu Isu, za a iya cewa shine fi jan hankulan mutane a wannan rana. Yanzu haka dai mutane na ganin cewa soke fasfo ɗin an yi shi ne domin gudun a 'yan siyasar da za su iya tserewa kafin binciken da sojoji ke yi. Sojojin dai har yanzu za a iya cewa sun doshi wata na biyu kenan akan karagar mulki, wanda wasu na ganin cewa tamkar sun lalubo bakin zaren, wasu kuma na kallon cewa har yanzu sojojin ba su gano bakin zaren ba, har yanzu akwai wato matsala dai a ƙasar ta Nijar kenan, inda kuma sojojin ke ikirarin cewa wannan juyin mulki da suka yi sun yi shi ne domin ceto ƙasar ta Nijar daga halin haƙula'i a ma'ana da ta afka. Masu zanga-zanga dai da dama har yanzu suna zanga-zangar ƙin jinin Faransa, wanda kuma suke ci gaba da yi ma ƙasar ta Faransa bore da nufin cewa dole sai ta fita ta bar ƙasar ta Nijar. Kuma akwai ana kyautata tsammanin cewa akwai sauran juyin mulki da za su iya biyowa baya a ƙasashen Afirka, ba wai iya Nijar ba. Banda na Nijar ɗin nan, yanzu haka ana hasashen cewa akwai ƙasashe da dama wanda hakan na iya faruwa, har ma a baya aka zargi cewa ƙasar Kamaru ma tana iya samun irin wannan matsala. Akwai ƙasar Rwanda, wanda shi ma shugaban ƙasar na Rwanda ya canza jami'an tsaronsa, ya kuma yi masa sauye-sauye da canza masa fasali, wanda za a iya cewa dukan hakan ya faru ne sakamakon wato Nijar da ta nuna musu a yadda za su yi su kwaci 'yancinsu. Ku tabka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum.